Ƙasar Kamaru ta shiga ruɗani bayan mutuwar fitaccen ɗan adawa Anicet Ekane, wanda ya mutu a tsare kimanin wata guda bayan kama shi. Lauyoyinsa da jam'iyyarsa ta Manidem ne suka tabbatar da mutuwar tasa, suna mai cewa Ekane na cikin jagororin haɗakar 'yan adawa da suka goyi bayan Issa Tchiroma Bakary a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a 12 ga Oktoba. Mai magana da yawun jam'iyyar ya shaidawa BBC cewa Ekane ya mutu ne a ɗakin asibiti da aka kwantar da shi a cibiyar likitocin soji. Ya ce matar marigayin ta sami kira zuwa asibitin, amma da ta isa sai kawai aka miƙa mata gawar mijin nata ba tare da wani cikakken bayani ba. Daga bisani iyalansa suka kai gawarsa ɗakin ajiye gawa. Wannan yanayi ya haifar da tambayoyi da damuwa daga magoya baya da jama'a baki ɗaya. Sai dai ma'aikatar tsaron ƙasar ta bakin kakakinta Kaftin Cyrille Serge Atonfack ta ce Ekane mai shekara 74 ya rasu ne sakamakon cututtuka da ya daɗe yana fama da su. Ya bayyana cewa tun bayan kama shi a ranar 24 ga Oktoba aka kwantar da shi a asibitin rundunar 'yan sanda inda likitoci ke kula da shi. Amma lauyoyinsa sun musanta hakan, suna cewa an tuhume shi da laifuka irin su tayar da zaune tsaye, duk da cewa ba a taɓa gurfanar da shi gaban kuliya ba. Mutuwar Ekane ta tayar da hankula a faɗin ƙasar, inda ɗimbin magoya baya suka taru a hedkwatar jam'iyyar Manidem da ke Douala domin jimami. Sai dai jam'iyyar ta ce jami'an tsaro sun kewaye ofishinta, lamarin da ya ƙara tsananta yanayin. Hukumomi sun ce an ƙaddamar da bincike domin gano haƙiƙanin musabbabin mutuwar Ekane, lamarin da ake sa ran zai ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a.